To fa, Bello El Rufai, ɗan gidan tsohon gwamnan Kaduna, ya yi wa Baba Bola Ahmed Tinubu kace-kace akan fitar da kuɗin motoci da aka yi a budget ɗin 2025. Idan ba ku manta ba, Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2025 a kwana 2 da suka gabata a majalisa, inda aka ware wa tsaro tiriliyan 4 da 'yan kai, gine-gine, infrastructure, lafiya da kuma education kamar da kuke gani a sama. To a cikin budget ɗin an ware naira miliyan 164 domin a siyo tayoyin motoci bulletproof kamar da kuke gani a sama. Wannan kaɗan daga cikin budget ɗin. Duk dai akan maganar budget ɗin ne fa mun magana ta ɓata Bello El Rufa'i rai. Inda ya tashi a majalisa yake Tajudeen Abbas bayani da cewa fa duk shekara sai an canja motoci, kujeru da sauran abubuwan ofis wanda ba su lalace ba kawai saboda a kwashi kuɗin talakawa. Kamata ya ce ministries da kuma department da kuma agencies su daina fitar da budget ɗin motoci ko kuma gine-gine ko kuma furnitures duk shekara. Bara ku ji kaɗan daga cikin bidiyon.
Sir, the recurrent issue is in every budget, even a young person like myself, we budget for vehicles every year, we budget for utensils every year. So what I would like us to do, sir, to open more revenues or block loopholes, is to look at all these ministries that are bringing their budgets. If they bought vehicles last year, please, they should just relax now. Vehicles do not expire. These are the little things, Mr. Speaker, that if unless we start looking at them, the loopholes we talk about will not come out. I want to thank the leadership for Nigerians are tired of every agency buying fork and knife every year.
A inda kamar kuja ce 'yan Najeriya sun gaji da kowane ministry, kowane agency ce zai sai cokali ko kuma menene duk abin da ya ga dama duk shekara kawai saboda a samu damar cin kuɗin talakawa. Bayan da furucin fa Bello El Rufai nan ya fito fa, mutane kuwa ke ta faman faɗar ra'ayinsa, domin wasu na ganin cewa to yanzu an fitar da waɗannan maƙudan kuɗaɗen kawai saboda a sai tayoyin motoci, ba ma motocin ba, ma a zo kuɗin motocin ba, tayoyinsu kawai. Sannan kuma bugu da ƙari, duk shekara sai ministry sun canja motoci. Mota ba ta expire kamar yadda ya faɗa, amma kuma sai ga fa ana wai ana canja mota duk shekara. Sai ga ministry a canja duk shekara, a canja kujeru, a canja furniture, duk dai ana neman hanyar da mutane suna ganin cewa ana neman hanyar da za a bi ne domin a sibire kuɗin talakawan Najeriya. Domin in ba haka ba kuma fa ba furniture ɗin da ake sawa mai arha ba ne, ba za a iya cewa an siyo furniture ɗin like kujera ɗaya ce da an siyo ta alal misali a ce kujera a matsayin 500,000 ko miliyan 1. Ka san kujerar miliyan 1 dai har original ce, original ce, ba ta lalace a shekara ɗaya kuma ba ma hawanta ake ba. Kai dai abubuwa da yawa da sun taru sun yi wa 'yan Najeriya da yawa, ya sa ya ari bakin 'yan Najeriya ya ci musu tuwo, ya ci musu tuwo, ya ci musu albasa ya faɗi wannan magana. Mutane da yawa suna bin bayan shi, mutane da yawa suna bin bayan shi. Ni dai har yanzu ban ga wani mutum ɗaya da ya ce gaskiya baya bin bayan abin da ya faɗa ba. Amma kuma kun san magana ba lallai ta su ministries ɗin da kuma agencies ɗin da ake magana a kai daɗi ba ta yiwuwa ko magana ta ɓata musu rai. Amma dai har yanzu ban ga wani mutum da ya fito ya complain yake cewa maganar da ya faɗa ba daidai ba ce ba kuma bata kyauta ba kuma dai ka gane abin da kun gane dai abin da nake nufi. Magana ta gaskiya, abin da zan ce shine muna buƙatar matasa da yawa kamar makamancin su a majalisa wanda su fito su faɗi matsalolin talakawa, su faɗi abin da ke damun su, su kuma kawo gyara, su domin a kawo gyara. In ba haka ba, in ba a ci gaba da yi haka ba, Najeriya kuma fa sai ta Allah wai jaka a ruwa. To fa abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku akan furucin da Bello El Rufa'i yayi? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.